In za ka roƙi Allah nauyin iyali, salama kafi ni ma'unata nafsi. Allah ka ɗauke min nauyin kaina, wa ma'unata ahali, ka ɗauke min nauyin iyalina, wa ma'unata jami'i khalqik. Kuma nauyin duk jama'a da za su bijiro guri na da wata buƙata ka zama ka ɗauke kai za ka mu. Wani ga a dunkule ka bashi shi kenan. Eh, amin. Amin. Sai dai ko mutum ya yi kuskure wajen addu'a sai a gyara, tunda magana umarni da kyakkyawan aiki ake da mummunan aiki. Bayan ya zo ya addu'a sai annabi ce ajila haza, wannan ya ci da zuci, ya ci da zuci. Ku ce da shi ya yabi Allah, yi wa Allah kirari, ya koɗa Allah, sannan kuma ya mun salati. Shikenan sai ta karɓo. In an zo sai ya yi wa Allah ke koɗa shi. In ka ce ya hayyu ya qayyum, ka kure, ka faɗi ismu lal azmu fil ada. Ka ce ya Allah, ko ce Allahumma kaza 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 kaza, shi ke. In ka ce Allahumma, to dukkanin sunayen Allah gaba ɗaya ka roƙe shi da su, duk siffofinsa ka roƙe shi da su, da wannan mimin na jam'i ne, jam'i ne. Dole ta mimi a larabci kan fita kuma daga layi, mimi tana nufin jama'a. Kaga ana ko sai anta kai, amma in jama'a ce fa antum, mimi ce za ta shiga, sai ta shiga. Huwa sai ce hum. To irin wannan ne. To in ka ce Allahumma, wannan mimin da ka saka mai shadda jami'i take nufi, dukkan sunayen Allah ka roƙe shi da su, duk siffofinsa ka roƙe shi da su, to sai ka roƙi abin da kake so. Eh, da kauce kuma wanda an ce sai an yi Allah kirari. An ce a nan Kano ne shi ma da ya ɗaga hannu ya ke ranka ya daɗe Allah, ranka ya daɗe Allah. Wai shi suna ce a ce ba irinsa ake magana ba. Alhannanul mannanu Allahu samadu, irinsa za ka faɗa ba ranka ya daɗe ba. Eh, shi ne alhayyul qayyum za a ce ranka ya daɗe. Duk wanda ba shi ba mutuwa za ta iya hau kansa, amma ban da shi. Ko da ba za a ɗora masa za ta karɓe shi, zai kuma karɓe ta, amma ban da shi ne alhayyu alqayyum. Kuma duk abin da ka sani sai da shi zai jingine ya tsaya, in ba shi ba zai tsaya ba. To ka kore kira don kai wannan sai ka roƙe shi abin da ke so, kai salati ga Annabi alaihi salam sai ya amsa. Eh, ko musamman ita addu'a, ka san tafi komai ƙarfi, tafi komai ƙarfi addu'a. Sallah akwai lokacin da aka hana yi. In rana za ta hudo an hana sallah. In ta je tsakiyar sama, annabi sai al-shaytanu qarana, ya zo ya sa kafansa a tsakani, kar kai sallah a lokacin. In za ta faɗi, al-shaytanu qarana, kar kai sallah. Amma addu'a ba inda aka ware aka ce kar kai, koyaushe ka yi ta. Sama ta fi tagulla ƙarfi, ba kuma wani ɗan guri ba ne fale-fale, abu ne mai ƙarfin gaske, amma kana da take ta ta wuce, tun ta wuce, ba mai abu mai ƙarfin ta. Saboda haka ba abin da ifi komai in za ka yi ta dama, kar ma ka yi shayi ko ka ga girman wani abu da ka saka a gaba ya isa. Abin da za ka kalla alaƙa ce tsakanin rarrauna da wanda yake muƙurar ƙarfi. Alaƙa ce tsakanin wato matalauci na ƙarshen talauci da ko mai arziki ƙarshen arziki. Rarrauna wanda ba komai ba ne mai ƙarshen ƙarfi, sannan kuma mai rahama mai jin ƙai zai saurare ka. Yace idza sa'alaka ibadi anni, ya ce fa inni qarib ujibu da wata da'i za da ani. To da ka roƙe shi sai ya karɓa. Da haka Annabi alaihi salam ya nusar da mu, ya ce akwai wanda idan ya shiga wurin masu iko sai a kore shi. In yi nemi auren ‘yar gata sai a ce haka wata mutane da mutane. Sai ce amma hum a'immatul huda wa masabihul ilmi, su ne shugabannin shari'a, su ne fitilar ilimi. Law aqsama ala Allahi la abarra, in ya rantse sai Allah ya kuɓutar da shi. Sai kamar wa? Sai ce Uwaisu. Sai ce da su sana Abubakar zama in kuka sadu da shi, in kun samu dama ku roƙe shi yi muku addu'a, roƙa muku Allah gafara.
Me yasa Annabi alaihi salam ya wannan? Ya san ƙurar uwaisu ba za su gani ba, zai wasu ƙurarsu ba zai gani ba, sun fi shi. Amma saboda Annabi alaihi salamu harisun alaikum, mai tsananin buƙatar alheri ne gare ku, ya san in uwaisu ya yi musu addu'a sai darajar ta ƙaru, shi sace kusa shi. Sannan kuma yana so ya nusar da al'ummarsa, duk ran da ka samu mutumin da in ya ce ya Allahu zai ce labbaika fulan, to roƙe shi maka da kar kai wasa da wannan. Ba wata baiwa da Allah yake wa al'umma kowace iri ce da ta wuce muku baiwar wanda zai roƙe shi amsa. Duk bala'i in ya taso, duk nauyinsa, in ya ce a janye zai janye, duk alherin ya ce a kawo sai ya kawo. To so haka babu jarin da ya wuce wannan. Haka babban abu ne addu'a. Shi yasa ba a raina addu'ar ƙaramin yaro. Ƙaramin yaro ne ka da saurare shi ce amin malam amin. Kar ka ga shara shara ya ce zai maka ya wannan shara shi tsaya ya maka, ko mace ko namiji, in dai addu'a ce ka yadda da ita. Eh, haka ake. Allah ya taimake mu, Allah ya mana muwafaqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.